أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 6 daren 7 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan 1 miladiya 2023 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah ya ji kanshi da rahama, inda muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? Na'am? 265. Bismillah ala-ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات
A tashi ibtigha'a.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardati llahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fayn fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Wannan ayar ta biyo bayan jeren giyan ayoyi wanda Allah maɗaukakin sarki ya kira bayansa muminai, ya kwaɗaitar da su, ya zaburar da su akan su riƙa ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi, ya kuma faɗi yadda ciyar da dukiya fi sabilillahi take. Shine irin abin da za ka yi na kashe dukiyarka ga wani, ka yi don neman yardar Allah, ba ka jiran wani godiya ko wani rabo a nan duniya a wurin wani, sai a wurin Allah. Sannan ya kira bayansa muminai, Ya ce lallai sadakokin da suke yi kar su ɓata su ta hanyar yin gori da cutar da wanda aka yi wa kyauta ko sadakar, domin wanda ya haka to ya yi daidai da wanda yake kashe dukiyarsa kawai don ganin idon mutane saboda riya, alhalin shi a cikin zuciyarsa bai yi imani da Allah ba, bai imani da ranar lahira ba. Sai Allah ya buga misali akan irin wannan, ya ce kamar misalin fan dutse ne, dutse ne sai ƙura ta zo ta lulluɓe shi. Bayan ƙura ta lulluɓe shi, duk wanda ya gani zai ɗauka ƙasa ce lafiyayya a tudu wacce za ta yi daɗin shuka. Amma da Allah da aka saukar da mamakon ruwa ya wanke wannan dutsen, sai ya tafi da ƙasar. Sai aka ga tsurar dutse ne a wurin, abin da ake tsammanin a shuka a samu, ba za a taɓa samun komai daga cikinsa ba. A ƙarshe Allah ya ce Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke su kafirai ne, Allah ya tsare. Sai Allah ya bayan ya buga misali na wanda yake ciyar da dukiyarsa saboda riya, a wannan ayar kuma sai Allah madaukakin sarki ya buga misali na irin mutumin da yake ciyar da dukiyarsa saboda Allah. Ya ce wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, kuma misalin sifar waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ibtigha'a mardatillahi, kawai dan neman yardar Allah madaukakin sarki, wa tasbitan min anfusihim, kuma suna kashe dukiyarsu din ne saboda yarda da gamsuwa da imani cikakke a cikin ransu na cewa Allah madaukakin sarki ya umurce su da su yi hakan kuma zai ba su lada. To irin waɗannan mutanen kamasali jannatin birabwatin, kamar misalin wata gidan gona, wani gidan gona ne birabwatin akan tudu, asaba hawa bilun, ruwan sama mamako mai yawan zuba ya sauka akan wannan gidan gona, fa'atat ukulaha dhi'faini, da ta tashi bayar da 'ya'ya na irin abin da aka shuka na dangin kayan gidan gona, sai ta bayar da shi riɓi biyu sama da yadda kowace gona take badawa. Fa in lam yusibha wabilun, to irin wannan gidan gonar ko da ba a yi mamakon ruwa mai yawan zuba ya sauka a kanta ba, fatallun, to ko da yayyafi aka yi wannan ya wadace ta, za ta bayar da irin abin da ake nema na 'ya'yan itatuwa wanda za a ci a sayar a amfana. Wallahu bima ta'maluna basir. A ƙarshe Allah madaukakin sarki ce Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Allah madaukakin sarki mai gani ne game da irin ayyukan da ku kuke aikatawa. A nan malaman tafsiri suke cewa wannan misali ne Allah madaukakin sarki ya buga na irin abin da mutane suke aikatawa don neman yardar Allah, musamman a ɓangaren abin da ya shafi ciyarwa ko kashe dukiya ga wani. Idan dai ka yi shi don Allah Maɗaukakin sarki, to ko shakka babu irin abin da ka yi ɗin nan ba zai tafi haka baka amfana ko ka more shi ba. A'a, za ka amfana ƙwarai da gaske da wannan. Inda Allah ya ce wa tasbitan min anfusihim, a nan wurin malaman tafsiri sun ba da fassarori. Daga cikin abin da suka faɗa shine Allah zai sakanka musu su waɗanda suke ciyar da dukiyar, sun ciyar da dukiyar tasu ne da imani da gamsuwa akan cewa Allah Maɗaukakin sarki zai saka musu da mafi yalwa, mafi wadatan sakamako fiye da irin abin da suka ciyar suka bayar fi sabilillahi. Idan ba ku manta ba, haka Allah ya faɗa, ya ce masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ko eh a'a, a baya masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce misali sifar waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah kamar misalin manomi ne da ya ɗauki ƙwayar hatsi guda ɗaya ya haƙa ƙasa ya binne ta da sunan shuka. Da ta tashi fitarwa sai ta fitar da tsiro zangarniya guda bakwai, kuma kowace zangarniya guda ɗaya ta ƙunshi ‘ya'ya na irin wannan ƙwayar guda 100. Kaga shi ya shuka ɗaya ya sami nawa? Ya sami nawa? Ya sami 700. Kuma Allah yana ninkawa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa, domin shi Allah mawadaci ne, mai yalwar arziki ne, kuma shi masani ne, ya san abin da ya sa kowa yake yin abin da yake yi, akan haka zai ba kowa irin sakamakonsa. Waɗanda suka yi imani da wancan ayar suka zo suka riƙa ciyarwa saboda neman yardar Allah ɗin, tare da gamsuwa cewa wancan alkawari da Allah ya yi ba zai saba ba, zai saka musu, shine wa tasbitan min anfusihim. Irin wannan ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisin Abu Huraira. Wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah, wa ihtisaban kuma yana neman yardar Allah da kwaɗayin samun ladan azumi a wurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na dukkan zunuban da ya aikata a rayuwarsa ta duniya. A nan wurin malamai suka ce wannan wa imanan wa ihtisaban din yayi daidai da ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim. An gane? Wasu malaman suka ce wa tasbitan min anfusihim ana nufin tasdiqan wa yaqinan, wanda suke ciyarwa suna neman yardar Allah, suna gasgata alkawarin Allah, suna da yaƙini Allah madaukakin sarki zai saka musu akan wannan abin da suka yi, to ko shakka babu Allah mabuwayi da ɗaukaka ko zai saka musu. Sai Allah ya ce ka masali jannatin. In an ce janna ana nufin albustanu kasiru shajar, gidan gona wanda yake da yawan itatuwa, shi ake kira janna. Ila mun gane jama'a, duk gidan gonan da bai da itatuwa masu yawa wannan ba a kiran shi janna, a iya kiran shi bustan kawai. An gane? Kuma wannan yake nuna cewa ashe al'amarin gidan gona al'amari ne wanda yake da asali, tunda Allah ya buga misali da irin wannan, musamman idan akwai itatuwa da yawa a ciki. Sannan kuma bi rabwatin, rabwa ana nufin tudu. Kun san inda yake a kwari to yana buƙatar ruwa mai yawan gaske. Inda yake a tudu shi kuma idan ya samu ruwa mai yawa, ruwan ba zai cutar ba, zai gangara. Idan kuma ba a yi ruwa da yawa ba, ko yayyafi aka yi shi ya wadace shi. An gane? To irin wannan kowa yake so domin yayi shukarsa, musamman abin da ya shafi harkar gidan gona. To kamar misalin gidan gona ne akan tudu, asaba hawabil, ga itatuwa nan. Alwabilu shine almatsaru kasiru alin sibabi, ruwan sama mai yawan zuba irin wanda Hausawa suke cewa kamar da bakin ƙwarya ɗin nan. Idan irin wannan ya same shi, zai amfana da wanda zai amfana da shi, wanda ya rage kuma zai gangara. Fa in lam yusib fa atat ukulaha dhi'faini, da ruwa ya gamshe shi, ya ishe shi, ya wadace shi, sai bayar da ukul, ‘ya'yan itatuwansa shine ukul ɗin. An gane? ‘Ya'yan itatuwa, idan gwaiba ka shuka, ukul na wannan gidan gona na gwaiba shine mene? Shine ‘ya'yan gwaiba, ko? Idan mangwaro ka shuka, meye ukul ɗin? Idan ayaba ka shuka, idan ka shuka gwanda ne fa, haka idan ka shuka apple ne ko inabi da sauransu. Ukul ɗin ai ba ka shuka kawai don kai kwalliya da shi ba ne ba ko?
Ko? Ka shuka saboda menene? Idan baya baka 'ya'ya, mai amfaninsa? To fa'atat ukulaha dhi'faini, da ya tashi bayar da 'ya'ya sai ya bayar da 'ya'yan riɓi biyu. Idan akwai masu harkar gidan gona a nan, sun san wannan yaran, za su fi ganewa ƙwarai da gaske. Idan abin da ka shuka na itatuwa ya samu irin abin da yake buƙata na ruwa, irin 'ya'yan da yake bayarwa daban ne. Idan kuma aka yi mishi koren ruwa, shi ma irin 'ya'yan da yake bayarwa, gwargwadon abin da kai mishi na wahala, gwargwadon abin da za ka samu. To amma idan akan tudu yake, idan ya samu ruwa mai yawa ba zai cutar da shi ba, don baya barma. Inda yake barma, a ina yake barma? A kwari. Zai tsotsi wanda yake buƙata, wanda ya rage kuma zai gangara. An gane jama'a? Idan kuma ba a yi ruwan mai yawa ba, sai yayyafi aka yi, wannan ɗin ma ya ishe shi. Da ya tashi bayar da 'ya'yan, sai bayar da 'ya'ya riɓi biyu. Saboda me? Saboda kyan ƙasa da kuma location inda gonar take akan tudu ne. Gona da take akan tudu tana amfana in an yi ruwa mai yawa ko ba a yi ruwa mai yawa ba, ɗaya kenan. Na biyu, in tana kan tudu, rana na haska ta ƙwarai da gaske, domin hasken rana yana da tasiri wurin samar da 'ya'ya. Na uku, idan tana kan tudu, iska na buga ta ta ko'ina, babu abin da zai tare mata iska. Waɗannan abubuwan, bayan irin abin da za ka yi kai na noma da sa taki, waɗannan naturally idan gona ta haɗa waɗannan, to irin wahalar da ake mata kaɗan ne, a kuma samu amfani mai tarin yawa. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya buga misali da wannan da irin abin da muke kashewa na dukiyarmu. Sawa'un ka kashe da yawa ko ka kashe ɗan kaɗan, Allah Maɗaukakin Sarki ya gani, kuma idan ya tashi saka maka, zai saka maka ne da mafificin sakamako. An gane? Da ya ce fa in lam yusibha wabilun fatal, wannan atallu ana nufin almatsaru khafiful insibabi, ruwa da yake sauka kaɗan kaɗan. Me muke kiran shi mu a nan? Yayyafi. In yayyafi ne za ta amfana. Idan kuma tarin ruwa ne mai yawan gaske, wannan gonar za ta amfana da shi. To yanzu malamai suka ce wannan misalin da Allah ya buga, ya buga misali ne da shi mai ciyarwan ko abin da ya ciyar, abin da ya ciyar. An gane? Abin da ya ciyar shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta shi da irin wannan nagarta da irin wannan inganci. Saboda haka ne ma wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce yadda ake kaddara ayar shine masala infaqil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin ciyarwa ko kashe dukiya ta waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ko suke kashe ta dan neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, kamar sali janna, kamar misalin gidan gona ne mai cike da itatuwa. An gane jama'a? Nan ma da aka ce kamasali janna, ba ana maganar gidan gonan ba ne, kamasali sahibil janna, dan gidan gonar ba ita ke amfana ba. Wa ke amfana? Shi mai gonar. An gane? Gidan gona idan ta yi kyau, wa ke darawa? Mai gidan ko? Idan kuma aka samu aka sifa, wa ke kokawa? Ita za ta koka ko shi? To kenan da Allah ya ce ka masali janna, ai ka masali sahibil janna, kamar misalin wanda yake da gidan gona ne akan tudu. An gane? Idan an yi mamakon ruwa, ta ba da rubin abin da ya kamata ta bayar na 'ya'yan itatuwa. Idan ba a yi mamakon ruwa ba dai, ba zai yi asara ba, domin ko da yayyafi aka samu ya ishe ta. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah Maɗaukakin Sarki mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Wannan da ya ce bima ta'maluna, ai basirun bima ta'maluna, asalin yadda yaren yake kenan a larabce. A fara gabatar da al-mubtada kafin khabari.
Amma a nan wurin sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara gabatar da jar wa majrur, wanda yake a matsayin khabarun lil mubtada'i al mu'akhkhari, dan a nuna maka muhimmancin yin hakan, domin a nuna maka cewa lallai waɗannan kaɗai masu ciyar da dukiyarsu saboda Allah, saboda imani da yarda cewa Allah zai ba su lada, su kaɗai za su samu irin wannan tagomashi, irin wannan alkhairi da sakamako. Kaga kenan wannan yana nuna mana wata fa'ida mai muhimmanci. Wannan fa'idar ita ce, duk lokacin da za ka yi aikin alkhairi, ka yi shi ne saboda ka yi imani, ka yarda Allah ya ce ai wannan aikin. An gane? Sannan na biyu, ka yi shi don kana neman irin ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai ba wanda ya wannan aikin. An gane? Dan kai baka wadatuwa daga buƙatuwarka zuwa ga Allah, ba za ka taɓa wadatuwa ba. Ko da yaushe cikin buƙatuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kake, dukanmu haka muke. Da wannan za mu gane kuskuren waɗanda suke cewa wai su suna bautawa Allah ne ba don suna kwaɗayin wani abu a wurin shi ba, kuma ba don suna tsoron wata azaba ta shi ba. A su suna bautawa Allah ne kawai saboda shi Allah ne. Wannan daidai ne ko kuskure? A kuskure ne babba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Anan Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir. A larabci akan ce basir ana nufin allazi yubsiru, wanda yake gani da ido, wanda yake gani. An gane? Akan ce basir bi ma'ana sahibu basira, wanda yake da basira da fahimta da gane komai. To a nan da Allah madaukakin sarki ya ce wallahu bima ta'maluna basir, na albasar na gani ne ko na albasira na ilimi? Eh, na ilimi. Saboda me?
Saboda ba shi ba gani.
Allah yana gani.
Gani wai da zai ganka a wannan taro a tsari aikin da
Na'am. Basira ce saboda ta fi faɗi saboda mujarradin gani na ido. In aka ce wane mai basira ne, to ya wuce a ce wane yana gani. Yana sanin komai, yana fahimta da gane komai. Ko? Haka ne? Domin ainihin makanta, makantan zuci, wannan shine ainihin makanta, ba makantan ido ba. Wanda zuciyarsa ta makance shine wanda bai da basira. Au haka ya ce ko? In zuciya ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Haka ne ko? Inji Malam Aliyu na Mangi. Haka Allah ya gaya mana Alqur'ani ya ce fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ka ganar da mu, ka fahimtar da mu, ka haskaka zukatanmu. A ƙarƙashin wannan ayar Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji. Fa'ida ta farko, annahu la infaqa nafi'un illa ma kana mamlukan lil insan. Ba za ka kashe wata dukiya taka ko ka ba da kyauta ko sadaka, wannan kyauta ko sadakar taimaka amfani ba, sai idan abin da ka ɗauka ka bayar ɗin naka ne. Amma ka ɗauki kayan wani kai kyauta da shi, ko ka ɗauki kayan wani kai sadaka da shi, ba ka da lada a ciki. A ina za mu gane wannan? Amwalahum, haka Allah ya ce. Wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke kashe dukiyoyinsu, ashe ba dukiyoyin wani ba kenan. To ya kake tsammanin wanda zai je saci dukiyar gwamnati ya zo ya riƙa kyauta yana sadaka, akwai lada? Eh, akwai lada? Ba lada, dan ba tasa bace. Kai kuma an baka kaci halas. Shi kuma wanda ya zo ya baka laifin shi na kansa. An gane jama'a? Wanda za su je su kwashi dukiyar Gwamnati su zo su riƙa biyan umra da kujerar, suna ba da kujerar hajji. Idan ka je aikin hajji, ka kiyaye duk abin da ake kiyayewa, in Allah yarda hajjinka ya karɓu. Su kuma ba su da lada, kuma laifin wannan satan nana a kansu, sai Allah ya tambaye su. Domin Allah ya ce amwalahum. Malam ya ce falau anfaqa mala ghairihi lam yuqbal minhu. Da mutum zai ɗauki dukiyar wani sai kashe ta ga wani, to ba za a karɓi wannan kyauta ko sadaka daga gare shi ba a wurin Allah, illa an yakuna bi iznin min ash-shari', sai dai idan Allah ne ya ce ka karɓi dukiyar wani kai aiki kaza da ita, in kai wannan daidai ne. Awil maliki, ko kuma wanda yake da dukiyar ce ya ce duk abin da kake so ga dukiya na nan, ka zo ka ɗiba ka yi da ita, sai ka je ka ɗebi dukiyarsa ka je kai kyauta ko sadaka da ita, a nan wurin sai Allah ya karɓa, amma ba da saninsa ba. Wai dukiyar gwamnati ta waye? Eh, to shi ma wanda ya ɗauka ai yana cikin jama'a, tasa ce kenan. Eh, duk dukiyar da ba a raba ta ba, to tana hannun shugaba. An gane? Shi kuma shugaba shi karan kansa bai da dama ya abin da ya ga dama da wannan dukiyar, sai abin da yake ƙarƙashin maslahar waɗanda yake shugabanta. Idan shugaba ya ɗebi dukiyar jama'a ya je wani abu wanda ba zai amfani jama'ar ba, ya ha'ince su, kuma sai Allah ya tambaye shi. Mu gane wannan, dan wasu suna fakewa da wannan su ce to ai dukiyar gwamnati ta jama'a ce, shi ma ɗaya ne daga cikin jama'a, ya kwashi rabansa, akwai ma yana bin bashi. Waye ce? To ya bari a raba mana ya gani zai samu wannan. An gane jama'a? Wasu suna ba da wannan fatawar, kuskure ce, kuskure ce. Kenan an halasta cin dukiyar gwamnati ta wannan hanyar, ba daidai ba ne. Allah ka tsare mu. Idan mutum ya ce indi malun muharramun likasbihi, mutum ya ce ina da wata dukiya, hanyar da na bi na same ta hanya ce haramtacciyar hanya, wa uridu an atasaddaqa bihi fa hal yanfa'uni dhalik, ina so in yi sadaka da wannan dukiyar, shin idan na yi sadaka da ita zan samu ladar wannan sadakar? Malam ya ce fal jawabu in anfaqahu litaqarrubi ila Allah bihi lam yanfa'hu. Idan mutum ya kashe wannan dukiyar dan yana neman kusanci zuwa ga Allah ne ta hanyar kashe wannan dukiyar, wannan ba zai amfane shi ba. Walam yaslam min wisril kasbil khabisi, kuma ba zai tsira ya kuɓuta daga zunubi na laifin hanyar da ya bi ya sami wannan dukiyar ba. Dalili akan haka faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, kuma baya karɓan wani aiki sai aiki wanda yake mai tsarki. Wa in arada bi sadaqati bihi at-takhallusa minhu, idan mutum yayi nufin cewa shi ya dai riga ya bi wannan hanyar ya samu, to yanzu a yarda ƙwallon mangwaro a huta da kuda, sai ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya sadaka da ita. Wal bara'atu min ismihi, yana son ya kuɓuta daga zunubin wancan aikin da ya tara wannan dukiyar, idan ya kwashe ta duka ya sadaka da ita haka, malam ya ce nafa'ahu bisalamati min ismihi, wannan sadakar za ta yi masa amfani dan zai tsira ya kuɓuta daga zunubin tara wancan dukiya. Wa sara lahu ajru taubati minhu, kuma zai samu ladan tuba daga wancan aikin da yayi ya tara dukiyar. La ajra sadaqati, amma ba ladan sadakar da yayi. Akwai bambanci? Kuma an gane bambancin? Alhamdulillah. Walau qala qa'il, da wani zai ce indi malun iktasabtuhu min riba, wani ya ce na tara dukiya ta hanyar riba, fa hal yasihu an abniya bihi masjida, ya halasta in zo in gina masallaci da wannan dukiyar? Wa tasihhu salatu fihi, kuma in aka yi sallah a cikin wannan masallacin sallar ta yi? Fal jawabu, amsa a nan, bin nisbati li sihhati salati fi hadha al masjid hiya sahihatun bi kulliha.
Ta fuskacin ingancin sallah a irin wannan masallaci da aka gina da dukiyar haramun, sallah ta yi, sallah ta inganta. Wa bin nisbati li thawabi bina'il masjidi, to yaya ladan gina masallaci fa? Malam ya ce in qasada taqarruba ila Allah bidhalika lam yaqbal minhu. Idan yayi haka ne yana neman kusanci da Allah, Allah ba zai karɓa ba. Walam yaslam min ismihi, kuma ba zai taba kuɓuta daga zunubin wannan riba da yi ba, da ya ci harkar riba da ya bi ya tara wannan dukiyar ba. Wa in qasada takhallusa salima min al-ismi. Idan ko yayi haka ne dan dukiyar gata dai ya riga ya same ta ta hanyar riba, ba zai iya zuwa ya mayar ma kowa da abin da yake da shi ba. Sai ce to yanzu bari a yadda ƙwallon mangwaro a huta da kuda, me zan yi da shi? Sai zo gina masallaci. A nan wurin ya samu ladan tuba, kuma zunubin nan Allah ya yafe in Allah ya so ya yarda. An gane? Amma ba ladan gina masallaci ba. Yanzu waɗanda suka zo je su sato kuɗaɗen gwamnati su zo su gina masallatai, da wace niyya suke yi? A yadda ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda, koko da niyyar neman lada a wurin Allah? Eh? Neman lada a wurin Allah, to ba lada.
Ya saboda ba duka dukiyar suke sakawa.
Na'am?
Ya fitowa suke.
Sai a ɗan tsakuro ko?
Allah na shi ga naka.
Wannan ya ce wasu ma dirya suke eh?
Wani masallaci da yake a gidan mai.
Eh.
Da zuba kuɗi ne kuma za a yi masallaci da kuɗi Allah ka naka.
Allahul musta'an. Zai samu ladan wanda ya tuba daga aikin laifi zunubi, amma ba zai samu ladan wanda ya gina masallaci ba. Kun ga kuma yanzu riban nan an buɗe ƙofar ta sosai. A 'yan kwanakin nan ma wata harka ta riba ta wata ƙofa ta riba ta buɗe. Ila kuna da labari. Sai ka je wurin canjin kuɗi. Wasu suna nan agent agent ne, sun je banki sun karɓo sababbin kuɗi. Idan ka zo sai ka bayar da a kowace naira 10,000 za ka ɗora nawa? Eh? 500 zuwa 1,000. Kuɗi ne da kuɗi fa. Za ka ba shi tsofaffi, shi yana da hanyar da zai je kai banki nan da na a karɓa a sa mishi account. Kai kuma kana buƙatar kuɗi ne da za ka kashe. Sai ka je a kowace in ya ƙirgo naira 10,000 ya baka, kai kuma za ka ƙirga naira 11,000 ko 10,500 ka bashi. Wannan 1,000 ko 500 ɗin ta riba ce. An gane? To amma idan mai POS ne fa, za ka ba shi naira 10,500, ai zai baka naira 10,000 ko? Idan ya ce 500 zai karɓa ko 1,000 fa?
Ijarar aiki, a'a, ijarar aiki.
Eh? Idan ka yarda da wannan ba riba a ciki. Abin da ya halasta mashi ya karɓi naira 100, shi ya halasta mishi ya karɓi naira 1,000. Domin hidima ya maka, kai ba za ka iya zuwa ka kai banki ba, ko? Shikenan kai kuma kana, ko kuma kai kana da shi a banki, kuma kuɗin kake so. Yanzu duk wanda ya je banki a kwana biyun nan sai ran shi ya ɓaci saboda layi, ko layin ATM. Haka ne? Haka ne jama'a. Wasu ma a cikin farfajiyar banki, a cikin filin hall na banki, a nan suke sallah. Kila kun ga hoton, har da liman da kowa, ga kuma kanta na ƙirga kuɗi saboda layi. Yanzu kai ka kai mishi naira, ka zo ka karɓi 10,000 a wurin shi, ya ce ni sai ka biya ni 11,000 a account ɗin ka zan ciri 11,000. In kuka yi wannan yarjejeniyar ta yi. Amma kuɗi da kuɗi, ka ba shi naira sa Tsohuwa ya baka naira sabuwa. Duk abin da ka ƙara mishi, ko naira ɗaya ka ƙara mishi, riba ce. Mun gane jama'a? Allah ka tserar da mu. Fa'ida ta biyu, bayanu malin niyyati min tasirin fi qabulil a'mal. A wannan ayar mun ji bayanin irin tasirin da niyya take da shi wurin karɓan aiki, domin Allah ya ce ibtigha mardatillahi, ko ka ciyar ne, ka yi aikin ne don neman yardar Allah. Fa'ida ta uku, ishtiratul ikhlas li qabulil a'mal. Mun ji sharɗancin tsarkake niyya kafin aiki ya zama ya karɓo a wurin Allah madaukakin sarki, saboda dai Allah ya ce ibtigha mardatillahi. Fa'ida ta huɗu, annal infaqa la yufidu illa idza kana ala wifqi shari'a. Ashe duk abin da zaka yi na kashe dukiya, wannan ba zai amfane ka da komai ba sai in ya zama dace da yadda shari'a take so ta tsara, domin Allah madaukakin sarki ya ce ibtigha mardatillahi. An gane? An gane? Ta ina za mu gane haka? Anna man ibtagha shay'an fa innahu la budda an yasluka at-tariqa al-musila ilay. Duk wanda yake son abu, to dole ya bi hanyar da za ta kai shi zuwa ga samun wannan abin. Haka ne? Haka ne? To kai kana neman yardar Allah ne, ka kashe dukiyar, to ko ba za ka kashe ta ba sai yadda Allah yake so a kashe ta. Wani yana neman yardar Allah sai ce to ni na san abin da zan yi. Yana da dukiyar zai kashe ta, shikenan sai je sayo ganguna. Ya ce waɗannan gangunan na sayo su ne domin a riƙa bugawa in ana zagayen maulidi. Misali, kana jin wannan ibtigha a mardatillahi ne? Eh, ko ibtigha a mardati shaitan ne? Ibtigha a mardati shaitan ne, ba lada. Kuma dai in aka buga sai ka samu commission a ciki. An gane? Wani yana son yayi irin wannan sai ce to zai gina gidan kallon ƙwallo. Wannan ibtigha a mardatillahi ne? Ibtigha a mardati shaitan ne. Da ire-iren hanyoyin da Allah bai yarda a kashe dukiya a ciki ba, ko da ka tsarkake niyya ka ce kai saboda Allah ka yi, to wannan ya zama gatsi. Ka yi abin da Allah baya so ka ce kuma saboda Allah ka yi, ka yi wa Allah izgili kenan. Mun gane wannan? Malam ya ce wala tariqa yusilu ila mardatillahi illa ma kana ala wifqi shari'atihi fil kammi wan naw'i was sifati. Ba wata hanya da za ta sadar da kai zuwa ga samun yardar Allah sai hanyar da take daidai da shari'ar Allah ɗin. Hanyar da take daidai da shari'ar Allah fil kammi, a yawan abin da za ka yi, wan nau'i, da nau'in abin da za ka yi, wasifati, da kuma sifar abin da za ka yi. Allah ya sa muna ganewa. Kama qala ta'ala fil kammi, wurin yawan Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Waɗanda idan suka tashi kashe dukiyarsu, lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci da barna, wa lam yaqturu, kuma ba sa yin ƙoro da mako, wa kana baina zalika qawama, suke tsayawa tsaka-tsakiya wurin yin wannan aikin. Mun gane wannan jama'a? Haka a nau'in kuma Allah madaukakin sarki ya ce walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kowace al'umma mun sanya musu tsarin ibada na yanka domin su ambaci sunan Allah madaukakin sarki akan abin da ya azurta su da su min bahimatil an'ami, na dabbobin ni'ima. Sai ka ce ni zan yi layya amma da giwa zan yi, tana cikin bahimatul an'ami? Ba lada, domin nau'in ba irin nau'in da Allah ya ce ayi ba ne. Bahimatul an'ami su ne raƙuma, shanu, awaki da mene, da tumaki. An gane? Duk abin da ya fita daga waɗannan to baya cikin bahimatul an'ami.
Kaga ka fita daga nau'in, dan haka ladar da ake samu a wannan aiki mutum ba zai same shi ba. An gane? Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisi ingantacce, yace la yaqbalu Allahu illa at-tayyiba. Allah baya karɓan wani abu da aka yi na aiki sai mai tsarki. Wa fi sifati, a sifar kuma, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yace kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa saboda riya, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, alhali shi bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Kaga sifar ciyarwar ba sifa ce ta mai ikhlasi ba, sifa ce ta wanda yayi dan ayaba, wanda ya faɗa dan aji, ko wanda ya aikata dan a gani. Iya abin da ya nufata kenan. Kenan sifar ta yi daidai da irin yadda Allah yake so? Ba ta yi daidai da ita ba. Fa'ida ta biyar, isbatu ridallahi. A wannan ayar Allah ya tabbatar da wata sifa cikin sifofinsa. Wannan sifa ita ce sifa ta ar-rida, yarda. Allah yana da sifa ta yarda. Dan Allah ya ce ibtigha'a mardatillahi, kuma wannan yarda sifa ce ta aiki, sifa ce cikin sifofi na aiki. Akwai sifatun fi'liya, akwai sifatun zatiyya, ko haka ne? Wannan yarda sai Allah ya iya ba wancan ya hana wancan, ko haka ne? Kuma yana yi ne a sanadi cikin dalili cikin dalilai. A lokacin da ya so ya yi sai ya yi. Allah ka yarda da mu. Idan ka yarda Allah yana yarda, yana da wannan sifa ta arrida, kai kuma sai kai duk abin da zai jawo maka yardar tasa. Domin idan ka sami yardar Allah ka hai. To menene samun yarda? Ya ake gane alamar samun yardar Allah? Na'am, ya zam ko da yaushe aikinka kana yin shi a da'a, kuma ya zam kana yin shi ne dan Allah. An gane? Wannan shi ke nuna cewa Allah ya yarda da kai. Amma ka yi dariya, kai ba tunaninka kenan ba. Da yawan mutane suna da wani hange irin nasu. In aka ga wannan ya samu kuɗi sai a ce kai wane ya sami yardar Allah. Wa ya ga maka? Ta iya yiwuwa fushin Allah ne ma da ta sauka a kan shi. Fushin Allah ne da ya sauka a kan shi yasa Allah ya ba shi kuɗin. Eh? Na'am. Eh.
Akwai masu haka sai ya haƙa ya haƙa nisan ne ba wai taki ba.
Mm. Eh eh.
Sai da dare tashi, Allah rabona ko na lahira ne ka bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana fita ku ya zo mata sai zinari. Yake Allah ya kaddare shi da ki da ya gane. Ake kura ne yana a saura suna ce menene, sai da aka sai da ya dan ya yanda suke da Allah ya yadda aka tuma rami.
Babu. Da an bashi ujjilat lahu tayyibatuhu fil hayatid dunya. Da an ba kun ji abin da malai ya ce? Yace kaman sati 2 da suka wuce limamin masallacin Juma'a na FCE yayi huɗuba. Da ya shafi wannan mawdu'in sai ya ba da kissar wani bawan Allah mai haƙar zinari ne, ya haƙa ya haƙa bai samu ba. Da dare yayi ya tashi ya qiyamul laili, ya roki Allah, ya ce ya Allah ni rabona ko na lahira ne ni dai ka bani. Da ya zo washe gari da ya je wurin haƙar zinare yana fara haƙa kawai sai zinare ke bulbulowa. To da Allah ya nufe shi da alkhairi sai hankalin shi ya dawo jikin shi ya gane, ya fashe da kuka, yayi ta kuka yana roƙon Allah gafara, ya tashi ya bar zinaren a wurin, ya fito yana ta kuka. Sai mutane su gan shi lafiya, ya ce ga abin da na yi jiya, ga kuma abin da na gani yau. Aka ce ina yake? Ya ce yana nan a rami. Aka zo a guje, ka san wasu ko lahirar ce za su ce a bamu mahaukata.
Da ya zo kawai, da suka zo suka duba ramin ba komai. Na? Da ya saki shi ya kama ganye. Allah ya tsare shi. To wallahi kar mu ɗauka cewa yardar Allah ita ce kaga mutum a Hausan mu ta yau ta zamani kaga mutum yana shanawa. Ta iya yiwuwa yardar Allah ya samu idan yana shanawa ya nemi dukiyar ta halas kuma yana bi da ita ta halas. Kuma wannan bai hana shi yin da'a da biyayya ga Allah ba, bai sa mai girman kai da jin ya isa ba. Wannan sai a ga kamar alama ce ta yardar Allah. Amma idan aka baiwa mutum dukiya ya riƙa nuna isa da kasaita, yana ɗagawa, yana saba wa Allah yadda ya ga dama, to wannan alama ce ta yardar Allah ko alama ce ta fushin Allah? Alama ce ta fushin Allah. Lokacin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an je yaƙi aka dawo, aka zo da ganima mai tarin yawa. Umar ya dubi ganimar nan, nan take ya raba ta kakaf, komai bai bar makansa ba. Aka ce, ya amiral mu'minina, ya za ka yi haka? Sai ya fashe da kuka, ya ce, ya Allah mene maka, ya Allah mene maka kai mun haka? Ya ce, wannan dukiyar inda alkhairi ce da Allah ya fara bayar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya bayar da ita ga Abubakar. Ba a ba Annabi ba, ba a ba Abubakar ba, ni a bani. Ya Allah mene yi, na tuba. Ya ce, in alkhairi ne lallai su ya kamata su fara samu kafin ni. Tunda ko ba a ba su ba aka bani, ya nuna cewa na yi ma Allah wani laifi ne ya bani wannan dan in halaka. Mun ko ba ma wannan tunanin, wake yi? Anya akwai kalilan ɗin nan? Eh? Na? Eh, da yawa, amma kalilan din ba za a rasa ba. Haka yake, Allah ka shiryar da mu. To yarda dai sifa ce cikin sifofin Allah, in kuma ya baka ita ya gama maka komai. Allah ka yarda da mu. Shine wanda in Allah ya yarda da kai sai ya zam sam'aka alladhi tasma'u bih, wa basaraka alladhi tubsiru bih, wa yadaka allati tabtishu biha, wa rijlaka allati tamshi alaiha, wa la in sa'altahu la'ataka, wa la in ista'adta bihi la'a'adaka. Sai ya zam shine jinka da kake ji da shi, shine ganinka da kake gani da shi, shine hannunka da kake karɓa ko ka miƙa ko ka taɓa da shi, shine kafarka da kake takawa ka tafi da ita. Duka waɗannan gaɓoɓin ba za ka yi komai da su ba sai abin da Allah yake so yarda da shi. Kuma wallahi idan ka roki Allah sai ya baka, in kuma ka ce Allah ya tsare ka sai ya tsare ka. Allah ka samu dace. Waliyin Allah na gaskiya kenan, Allah ka ba mu sa'a. Fa'ida ta shida, bayanu anna tasbital insani li'amalihi wa mi'nanihi bihi min asbabi qabulihi. A wannan ayar mun ji bayanin yarda da natsuwa da gamsuwa na mutum wurin yin aikinsa da kuma natsuwa a cikin zuciyarsa cewa Allah zai ba shi lada a kai. Wannan dalili ne daga cikin dalilai da yake sa Allah ya karɓi aikinka. Duk wanda yake yin aiki yana tantama, to wai ko Allah ya ce a yi ma ko bai ce wani, oho, mu dai bari mu yi mu gani, ba Allah ba zai karɓa ba. Mutum ya yi, to Allah zai ban lada ma? Wai da gaske ne ma Allah zai bani lada? Ka ga bai natsu a ran cewa ma Allah zai bashi ladan ba. Allah ba zai karɓa ba kuma ba zai bashi ba. Domin Allah ya ce, bayan ya ce ibtigha'a mardatillahi, sai ce wa tasbitan min anfusihim. Tasbitan minan nafs, ya zam ka yarda ka gasgata kana yi ne Allah ya baka abin da ya ce zai bayar. Ka yarda Allah zai bayar, sai Allah ya baka. An gane? Kar ka yi aiki kana shakkan Allah zai baka ko ba zai baka ba. A nan wurin sai Allah ya baka da shakkarka. An gane? Amma in kai kana da yaƙinin Allah zai maka, wallahi shi kuma Allah ba zai kunyata ka ba. An gane jama'a? Ko ba gane ba? In kuma baka gane ba to ka gwada.
Ba gwadawa ba, ka je ka yi. Kar ka yi a matsayin gwada Allah, ba a gwada Allah. An gane? Ka je ka yi kana da yaƙini da tabbas Allah zai maka, ka gani. Allah zai maka ko ba zai maka ba. In kana zuwa kasuwa ba a ciniki, ana canjin naira ko? Ka fita gobe da yaƙinin cewa Allah zai kawo maka ciniki, ka ga sababbin nerori har da wanda baka taba gani ba ma ka gani ran. Babban ladan wacce ce baka gani ba a ciki? Har 200 duk ka gani? Da 500 ɗin? Kila ma duk ka kashe su. Eh? Eh? Na'am? Sai ka gana ta kawo maka su. Na'am.
Kuma wani abu da ni na sani.
Na'am, na'am.
Maƙoci ne ya ce wa maƙoci, ba zan faɗi suna ba da ya Akwai ya zo maƙoci talaka ya zo kwanan sai ya ce kwanan ku ko ku ɗora ba zai ce ya ɗauko tukunyan shi ba ɗora gidan su.
Na'am.
To ya yi wuce awa, bai wuce awa ɗaya ba, ɗan shi wanda yake ba shi ya yi shi ba. Yana ƙofar gida yana zaune ba alƙawarin komai, sai ga fika shi nan.
An kawo mawa ne?
An kawo wanda ya ba shi.
Ka ji bayani.
Yaƙini kaga.
Yaƙinin Allah zai bayar. Shi wai makoci ne da makoci, wannan an ɗora tukunya a gidansa, sai makocinsa ya zo ya ce kwanan su 3 ba a ɗora ba. Sai mai wannan gidan da aka ɗora a gidansa ya ce a je a ɗauki tukunyar ka kam aka yi gidan makocin. Yana zaune a ƙofar gida kawai sai ga pickup ta zo makare da kayan abinci. Wannan kuma wani malami ni ma na ji yana ba da wannan kissan. Ya tafi Masar, nan Egypt, daga Saudiya ne. Ya saba zuwa, ya je maganan zuwa asibiti ne. Da ya tafi, ya saba zuwa, sai kira wani malami ya ce mishi zan zo Masar kuma za mu sauka ne cikin dare. Ina son don Allah a bar min masallaci a buɗe, in na zo ina son a masallaci zan ƙarasa daren, an yi sallan su bayi sai in tafi masauki na. Ya ce da ya shiga masallacin nan cikin dare sai ga wani bawan Allah shi kaɗai a masallacin yana ta kuka, yana ta kuka, yana sujada, yana kuka, yana ya Allah rahamarka nike nema, ya Allah rahamarka nike nema. Malamin ya ce shi ma saboda irin kukan da wannan yake shi ma sai da ya kuka. Bayan ya idar da sallarsa ya zo ya same shi ce malam lafiya, me ya faru? Ya ce matata ce ba ta da lafiya, tana tsakanin rayuwa da mutuwa, kuma an ce za a yi mata aiki gobe ne ranar aikin, kuma kuɗin aikin 41,000 ba ni da shi. Shine na zo ina gaya wa Allah. Sai shi wannan malamin ya ce irin wannan abu da ka yi wallahi Allah ba zai taɓar da kai ba, zai ba da yadda za a yi, za a yi mata aikin goben Allah da ba malamin bai da kuɗin. Nan dai suna masallaci aka kira sallar asuba. Shi kuma limamin da ya zo sai ya ƙaddamar da wannan bakon ya ce yau kai za ka yi mana sallah. Ya yi musu sallah ya idar. Kawai shi dai sai ya hango wani dattijo daga nesa yana tsallako mutane, ya zo gaban wannan malami. Ya san shi, ya san shi. Bayan sun gaisa ya ce Alhaji wane ya aiki? Ya ce lafiya lau malam, ka zo gari ne? Ya ce cikin dare na sauka na kwana a masallaci, yanzu zan ƙarasa masauki. Ya ce ka ganna nan nima na fi wata 6 ban zo masallacin nan sallan asubahi ba, saboda ina fama da ƙafa, Ba na iya sakowa daga steps ɗin bene, amma jin muryarka a yau na ce ni kun Allah yarda sai na ta karkara na sako na zo in yi sallah a masallaci, sallar subahi, mu gaisa da kai, kuma dama akwai zakata da na fitar, ina jiran Allah ya kawo ka in bayar domin ka ba wanda kake ganin ya dace da shi. Ya ce mishi nawa ce zakat ta kai? Ce 41,000. Kawai sai ji wannan malamin yana Allahu akbar, ya fashe da kuka malamin. Sai alhajin hankalin shi ya tashi, ce lafiya malam? Ya ce ina zuwa. Ya tashi ya zaga masallacin nan a can ƙurya, sai ya ga wannan mutumin yana zaune. Sai ya ɗauki wannan kuɗi ya ba shi, ya ce ga 41,000 na aikin matarka, ka je a yi mata aiki. Ya dawo wurin wannan alhajin ya ce kaji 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 yadda muka yi da wannan bawan Allah. Bai yadda ma Alhaji ya san mutumin ba, saboda me? Saboda kada shi mutumin ya ji wani nau'i na kaskanci. Ce gashi Allah ya kawo, aje ai mata aiki. Wallahi wa tasbitan min anfusihim gaskiya ne, sanadi ne cikin dalili ne cikin dalilai na karɓar aiki. Allah ya sa mu gane wannan. Allah shi maki sarki. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Sai ga 10,000 kaji. Wallahi wallahi irin wannan yana faruwa ya fi sau shurin masaki. Ni ma irin wannan ya faru da ni ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba goma ba, wallahi wallahi. Saboda kawai mu yarda da Allah, mu yi dan Allah, mu yarda Allah zai mana. Allah ka taimake mu. Wa minha, daga cikin fa'idojin wannan ayar a wancan wa tasbitan min anfusihim, malam ya ce li anna al-insana alladhi ya'mal la ya'malu illa karihan. Duk wanda yake baya yin aiki sai yana jin cewa shi an matsa mishi, an matsa mishi kawai yasa yayi. Fihi khaslatun min khisalil munafiqina, yana da wata sifa cikin sifofin munafikai irin wannan. Kama qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wala yunfiquna illa wa hum karihun. Su ba sa kashe dukiyarsu su bayar sai su face suna ganin an tirsasa su ne kawai suka yi, ba a san ransu. Kai ka yi da daɗin da daɗin zuciya, da imanin Allah ya ce a yi, da kuma yaƙinin Allah zai biya ka, ka yi ka gani. An gane? Allah ka datar da mu. Fa'ida ta bakwai, fadlul infaqi ala wajhi tasbiti min an-nafs. Falalar kashe dukiya a sakamakon yarda da natsuwa da gamsuwa a ranka cewa Allah zai biya ka. Yin hakan yana da falala, li'annahu yandafi'u bidafi'in nafsi. Mutum zai yi shi ne ba wani wanda ya sa shi, shi zai yi, ya san Allah zai biya shi. La bi tawsiyatin min ghairihi, ba wani ne zai ce mishi kayi ba, au nasiha, ko wani ya masa nasiha ya ce ka riƙa yin kaza. A'a, shine a karan kanshi zai riƙa yi. Hakan yana da falala. Fa'ida ta takwas, isbatul qiyas. Wannan ayar tana nuna mana ingancin dalili cikin dalilai na shari'a, wannan dalilin da ake kira qiyasi. Kun san a dalilai na shari'a akwai alqur'ani ko hujjoji na shari'a, akwai alqur'ani, akwai sunna, akwai ijma'i, akwai me qiyasi. Domin Allah ya kiyasta wannan da wannan. Yace wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim, sai ce me kamasali janna. Mun gane? Wa qad zakarna qa'idatan fima sabaqa anna kulla misalin fil qur'ani sawa'un kana tamthiliyan aw ifradiyan fa huwa dalilun ala thubutil qiyas. Malam ya ce mun yi bayani a baya, mun faɗi wata ƙa'ida da ya kamata kowa ya riƙe ta. Dukkan wani misali Da ya zo a Alƙur'ani mai girma, sawa'un misali ne wanda aka ba da bayanan abubuwa masu yawa, a cikin abubuwa masu yawa ɗin aka kawo wani misalin a abubuwa masu yawa, a nan za ka ciro abin da ya dace da nan ka haɗa, ko misali ne ɗaya da ɗaya, wannan da wannan, kamar yadda ya zo a nan, an gane? Ya ce wannan dalili ne da ke nuna ingancin hujja cikin hujjoji na shari'a akwai ƙiyasi a ciki. Mun gane wannan, jama'a? Fa'ida ta tara, annahu yahsunu fi ta'limi an yubayyana al-ma'qul bil mahsusi. Yana da kyau ƙwarai da gaske wurin karantarwa. Akwai abubuwa ma'qulai wanda hankali kawai ke gane su. Akwai kuma abubuwa mahsusai wanda kowa ma na iya fahimta, ya san su, ya gane su. Mahsusai kamar wanda ake iya gani, ko ake iya ji, ko ake sunsunawa, ko ake tabawa, ko ake ɗanɗanawa. An gane, jama'a? Kamar me cikin maƙulai wanda hankali ke gane shi? Kamar me? Eh, kamar hankali. Kana da hankali? Na yake? Eh, ba a gani shi. Kana ji? Na yake? Kaga waɗanda duka maƙulai ne. Haka ne? Kana da ƙafa? Na take? Kaga wannan mahsusi ne. Yanzu mun gane maƙuli da mahsusi, jama'a. To Alƙur'ani a wurin misali sai a ɗauki abin da yake ba wanda zai ce maka ga yanda yake sai a hankalce. Idan ana son a nuna maka wancan, sai a buga maka misali da abin da yake kowa yana ji, yana gani, ya san shi. Dan misalin ya kama ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. Yana da kyau irin wannan. Kaga Allah madaukakin sarki ya buga misali, ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim. Ciyarwar, kashe dukiyar, wake ganinta? Wake ganin wannan? Kaga maƙuli ne kenan. Sai ce ka masali jannatin birabuwa, waye bai san gidan gona akan tudu ba?
Nan ma akwai fa'ida.
Eh, shine akwai fa'ida ga manoma, za mu zo kai. Yanzu mun gane maƙuli da ake so a nuna maka, sai aka buga maka misali da mahsusi don ka gane wancan maƙuli. Ina masu karantarwa? Ba malaman makaranta nan? Eh? Eh? Ai Alhaji ya yi ritaya. Eh? Eh? Ina suke?
Ga wani ce na kuwa.
Ina Aliyu? Ba koyarwa kake ba? Eh? Ka riƙa buga ma ɗalibanka irin wannan misalin. Kamal, kama fa malamin makaranta ne. Eh? Eh? Na'am? Ba malamin makaranta ba ne? Allah ya datar da mu. Ni ma malamin makaranta ne. Na'am? Ga sarkin lada mai nema malamin makaranta ne. Idan kana buga irin waɗannan misalan, sai ka ga ɗalibanka suna fahimtar abubuwa da yawa wanda ba kowa zai gane ba, sai wanda Allah ya hore mishi irin wannan method ɗin wurin isar da saƙon. Allah ya datar da mu. Malami cewa hadha min al-balaga, wannan yana cikin balaga, li'annahu yuqarribu al-ma'qula ila azhanin nas, domin yana kusanto da abin da ba a sani shi sai a hankalce zuwa ga kwakwalan mutane. Fa'ida ta 10, ikhtiyarul makani al-anfa'i liman arada an yunshi'a bustana. Gashi ga wanda yake son ya gina gidan gona, to yanzu an baka satar amsa, ka zaɓi wurin da ya fi dacewa da gidan gona. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar sali jannatin birabuwa. Ko?
Kamasali jannatin bi rabwa, kamar misalin gidan gona ne akan tudu. Mun gane jama'a, wa ke da gidan gona a nan? Wa yake da gidan gona a nan? Eh? Kana da shi?
Wai malam da ke sama.
A ai ku nake tambaya ni. Ku nake tambaya.
Sai dai masu shirki.
Na'am?
Masu shirki.
To dan Allah ayi, yana da fa'ida sosai. Na'am? Waye magana? Eh, da gaske ne. Ana samun alheri, ana samun alheri sosai. Musamman in ka shuka inabi. Ni ko yau ɗin nan ma na je na ɗauko ƙwararru a harkar su zo su ƙara duba gidan gona a bani shawarwari. Da ya zo ya ce ka zaɓi wurin ko da ya dace, wannan wurin ba abin da ba zai yi ba. Ya ce to alhamdulillah, kawai sai ga karatu kuma ya biyo ta wurin. Ka san gidan gona na alada? Wa ya san gidan gona na? Ka san, eh, ka taɓa zuwa? Eh, ƙwarai da gaske. A tudu ne ko a kwari? A tudu ne. To irin wannan zaɓin yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma yana nuna mana cewa harkar gidan gona harka ne mai asali. Eh, tunda ana buga misali da shi na irin alherin da ake samu. An gane? Walihada wasafa Allahu. To fa'ida ta 11, barakatu asaril matar. Kunji albarkar abin da ruwa ke samarwa idan an yi shi. Tasirin da ruwa yake yi akwai albarka a cikinsa. Domin idan ruwa ya samu ya gamsar da gona, sai Allah ya ce fa'atat ukulaha dhi'faini. Ya Alhaji, ka ce kuna da shirin yi, to ka zaɓi wuri kuma mai ruwa. Domin gidan gona in ba ruwa wahala kawai zaka sha. Musamman dai kayan lambu ɗin nan irin wannan dai su gwaiba su mangwaro, musamman ma dai gwaiba da inabi da apple, babu abin da suke buƙata irin ruwa. In ka je ka yi su a wurin da ba ruwa, ka ɓarnatar da dukiyarka ne, ba abin da za ka samu. Shi kuma harkar gidan gona ba ana maganar ruwan damina ba ne ku. Shi ruwan damina wannan lokacin da Allah ya ga dama zai bayar, shi kuma gidan gona lokacin da yake so ake ba shi. Ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ka jira sai an yi ruwan sama, duk shukanka za su mutu. Yanzu ma daga can nake na zo nan, kuma ban ruwan aka yi. To idan akwai ruwa ɗin, ruwan yana gamsarwa, to akwai albarka. Fa'atat ukulaha dhaifaini. A nan wurin malam ya ce wali hadha wasafa Allahu al-matara bi annahu mubarak. Saboda haka ne Allah ya sifanta ruwan sama da sifa ta albarka, shi mai albarka ne. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Ba muka saukar da ruwa daga sama, wani irin ruwa mai albarka, muka tsirar da jannatin, itatuwa na gidan gona, wa habbal hasid, da kuma shukoki waɗanda suke kunshe da ƙwayar hatsi da ake girbewa. An gane jama'a? Da ayoyi biyu ma bayan wannan ayar. Fa'ida ta 12, annahu idza kana makanul bustani tayyiban fa innahu yakfi fihi al-ma'ul qalil. Kaji daɗin. Idan wurin da gidan gonanka yake wuri ne mai kyau, to ruwa kaɗan ma sai ya wadatar da shi. Domin Allah ya ce fa in lam yusibha wabilun fatal. Idan ba a samu mamakon ruwan sama mai zuba da yawa ba, to kofi shi aka yi ya isa. Wa minha, fa'ida ta 13, isbatu ilmin lahi, tabbatar da sifa ta ilimi ga Allah madaukakin sarki, wa umumihi, da kuma gamewar ilimin Allah ɗin. Domin Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir.
Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Fa'ida ta 14, at-tahdhiru min mukhalafati Allah azza wa jalla. A wannan ayar akwai gargaɗi da jan kunne akan saba wa umurnin Allah. Saba wa Allah, Allah yayi gargaɗi a nan, yayi ko bai yi ba? Ina za mu gane haka? Dan ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. To in ya sani ko in ka aikata abin da yake sabon shi ne, akwai barazana ko babu? Allah ka datar da mu da yi maka da'a a koda yaushe, ka nesanta mu saba maka a kowane hali. Kuma sai mu kwana a nan insha Allah. Inda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyara. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.